على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun gama bayani akan kitabun talaki, inda ya mana bayani ko muka karkare bayani akan abin da ya shafi idda, inda ake bayani akan ihdaji, cewa rashin yin ado ga matar da mijinta ya rasu har zuwa lokacin da za ta yi wata 4 da kwana 10, da kuma rashin yin ado ga matar da mijinta ko ɗan uwanta ko babanta ya rasu kada ya haura kwana 3. Babanta, ɗan uwanta, wani nata, to kai ya haura kwana 3. Ba laifi ta zauna kwana 3 cikin yanayi mara kyawun kama, amma kada ya haura kwana 3. Amma idan mijinta ne, to za ta zauna a wannan yanayin ba ƙunshi, ba kitso mai ɗaukar hankali, babu kayan shafe-shafe, babu shafa turare, babu sa kaya da za su ja hankalin maza zuwa gare ta tsawon wata 4 da kwana 10. Yanzu za mu tashi wani matsala ta daban, ita ce kitabun rada'i, littafi ko bayani akan shayarwa, shayar da nono. Menene matsayin shan nono a addinin musulunci? Nonon mace yana da tasiri matuƙa da gaske a wajen miji ko kuma ɗan da za a shayar. Idan ya zamana miji ya sadu da mace, har wannan saduwar da ya yi da ita ya sabauta mata samun ciki ko kuma ɓuɓɓugan nono a tare da ita, sai ta shayar da wani yaro wannan nonon nata, to wannan nonon da yaron ya sha ya yaɗa haramci tsakanin wannan yaron da ita wannan matar. Sawa'un wannan matar ƙanwar uwarsa ce, ko yar uwarsa ce, ko ƙanwar wato matar babansa ce, in dai ya sha nonon a lokacin da yake buƙatar nonon ya sha, to ya yaɗa haramci. Yadda ba zai auri uwarsa ba, yadda ba zai auri yar uwarsa ba, yadda ba zai auri ƙanwar uwarsa ba, yadda ba zai auri yar uwarsa ba, haka duk abin da nasaba take hanawa, to yaro in ya sha nonon mace, wannan nonon da ya sha ya yaɗa haramci kamar yadda ba zai auri wanda suke da nasaba da mahaifiyarsa ba. Shi yasa ake da ummur rada'a, uwa ta shayar da nono. In mace ta shayar da yaro nono a lokacin da yake halin ƙuruciyarsa, ma'ana halin da yake buƙatar nona, in ta shayar da shi nona, to wannan nonon da ya sha ya yaɗa masa haramci tsakaninsa da wannan matarsa. An fahimta? Idan matar ita kuma tana da miji, to wannan mijin nasa ya zamanto ubansa na raza'a. Idan mace ta shayar ita wannan matar tasa, to wannan matar ta zama uwar raza'a, shi kuma ya zamanto uban raza'a. Don haka yanzu wannan mutumin ba zai auri duk wanda take ya ce ta wannan yar, ko ba zai auri ita wannan yar da matarsa ta shayar ba, ba zai auri yar yarta ba. An gane? Kamar yadda dai in yarka ce ka haifa, to za ka auri me ba ita, ba za ka auri me ƴaƴanta ba, ba za ka auri jikokin. To haka in dai nonon ka ne ya tsirar, ma'ana saduwar ka ce ta sa ya tsirar da nonon da aka ba wa yaron ko yarinyar ya sha, to ya yatsa muku haramci tsakanin kai da ita. An fahimta? To nonon, yaya shan nonon yake kasancewa? Sau nawa in yaro ya sha nono yake lazimta masa wannan? Matsala ta biyu. Sau nawa ne in yaro ya sha nono zai lazimta masa haramci tsakaninsa da wanda ya sha nononta? Sai aka samu zantuttuka guda huɗu, zantuttukan malamai guda huɗu. Wasu suka ce sai yaro ya sha kamar tsotso 10, tsotso 10, to ya haramta masa. In bai kai 10 ba, to bai haramta ba a gare shi, wannan matar ba ta haramta gare shi ba. An fahimta? Waɗannan ɓangare ɗaya kenan daga cikin malamai. Akwai na biyu kamar Shafi'awa. Wayancan Zahiriyawa su ne masu tsotso 10. Shafi'awa Sai suka tafi akan cewa tsotso biyar, hamsu rada'atin, tsotso biyar shi yake yaɗa haramci tsakanin mutum da wadda ya sha nonanta. Na uku su ne wanda suka ce tsotso guda uku ko biyu, masatani au imlajatani, tsotsan nono biyu na mace ko tsotso biyu ko uku, to ya haramta wa yaro wannan uwar, a ta zama uwarsa ta raza'a. Malikawa sai suka ce a'a, ai tsotso ɗaya, in yaro ya sha nonon mace sau ɗaya ya guntsa ya shanye a lokacin da yake buƙatar nonon, in dai ya sha, to wannan ta zama uwarsa ta raza'a. Wannan su ne mai zantuttuka guda huɗu, kuma kowannensu suna da dalili, suna da hujja. Na farko, masu cewa tsotso 10, sai suka kawo hujjar da cewa asharu rada'atun ma'lumatun yuharrimna, ayar Qur'ani ce. Asharu rada'atun ma'lumatun yuharrimna, tsotso 10 na yaro shi yake haramtawa mace, shi yake haramtawa wannan dan wannan uwar. To daga baya, kamar yadda za mu ji a wajen hadisan da za mu karanta, Nana Aisha ta ce sai aka soke guda 10, sai ya koma guda biyar. 10 shine ya tabbata a wurin Nana Aisha, kuma a haka take. Sai aka ce an sauke, an yi nasashin wannan asharu rada'atin din bi khamsi rada'atin. Shine mazhabar Shafi'awa, suka ce ana karanta tun zamanin manzo Allah sallama, ana karantawa har annabi ya bar duniya, hamsu rada'atin ma'lumatin yuharrimna, tsotsan nonon mace sau 5 yana haramtawa da wannan matar, kuma shine abin da ya tabbata a hadisin Imam Muslim, bi hamsi rada'ati la bi aqalla hurmatul lil ati bi anna zaka fi sahihi Muslimi min alqurani nahnu lam nusallimi. Shafi'a suka ce ai ba mu yarda da wannan kira'a ba. Shafi'a Malikawa suka ce ba mu yarda da wannan kira'a ba domin babu ita. Suka ce a ai tsotso biyar har annabi ya bar duniya ana karantawa a cikin Alqur'ani, cewa tsotso biyar shi yake haramtawa, shine ma abin da Muslim ya kawo. Suka ce bi anna zaka fi sahihi Muslimi, suka ce nahanu quranuhu nahnu lam nusallimi iz min qira'ati ibn Mas'udin ata. Suka ce ai qira'a ɗaya ce ta zo da wannan, ko muna da qira'a wadda take mutawatira ba ɗaya ba, wadda take tafi qira'a ɗaya da ta zo da hamsu rada'atin ta shafe wannan. Shi yasa Malikawa ba su yi aiki da wannan ba. So daga Shafi'awa sun taba kan cewa tsotso biyar, saboda wancan hadisin na Muslim cewa tsotso biyar yake haramtawa. Wasu suka ce a tsotso sai ya kai tsotso nono guda biyu sannan yake haramtawa, masatani au imlajatani, tsotson nono biyu ko tsotsa biyu na nonon mace yake yaɗa haramci tsakaninta da wanda ya sha. Su kuma Malika suka ce a ai annabi ya ce wa in masata, ko tsotsa ɗaya ce, in dai yaro ya sha, to ya haramta masa wannan matar. Matsala ta uku, wane lokaci ne nonon yake haramta ga mutum? Idan yana halin jariri wanda ba shi da abinci in ba nonon ba, to shine yake yada haramci. Shi za sai suka ba shi haulaini, shekara 2 dindi. Bayan shekara 2 in yaro ya sha nonon mace, bai yada haramci tsakaninsa da ita ba. Amma shekara 2 ba zai ce to in ma ya kara da wata 1 ko wata 2, to ya yada haramci, saboda ma ƙaraba shay'a yuda hukumu. In dai da wata 1 ne ko da wata 2 yaron yana shan nonon, kuma har yanzu nonon bai wadace shi ba, to ya yada haramci. Wasu suka ce a'a, ai kan ma a ƙayyade shekara 2, akwai yaron da a shekara 1 da 'yan watanni sai ya wadata da nono, shi da kansa ma zai yaye kansa ya daina karɓar nonon. To a irin wannan, in yaro ya daina shan nono, ya manta da nonon, bai ɗauki nono a matsayin abinci ba a wannan lokacin, ya manta da shi, dan mace ta matsa masa nono ta bashi ya sha, to bai yaɗa haramci tsakaninsa da ita ba. An fahimci wannan matsala ta biyu?
To a yaya sai yaro ya tsotsa da kansa ko sai an ɗauka an bashi? Suka ce kai ko da nonon za a tatso a wani abin a tsiyaya masa a baki a wannan lokacin, in dai ya sha, to ya yaɗa masa haramci. Kawai ya je cikinsa ne ko ta wani hali ma, in dai ya shiga cikinsa to ya yaɗa masa haramci. Malamai na uku suka ce a'a, kai cire batun watanni ko shekaru, in dai nonon da ya sha zai iya gina masa jiki a matsayin nama ko ɓargo ko jini, to ya yaɗa masa haramci. Su ne na uku. An fahimta? Matsala ta huɗu, idan mutum ya girma dan ya sha nonon mace baya ne baya yaɗa masa haramci, ko da matarsa ce ko da kuma shayarwa take. Wadda ita ce mazhabar Malikawa. Mazhabar Malikawa. Amma akwai wasu mazhabobin kamar Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kare da gare shi, ya ce ai ko babba in ya sha nonon matarsa, shi a fatawar Shehu Ibrahim cewa ya yaɗa wannan haramci tsakaninsa da ita. So da shi Shehu yana riko da ihada ne, yana riko da azimatu. To duk abin da zai bayi zuwa wani abu da zai kawo wa mutum tannaki ko kai kawo a cikin addini, to ya ma bar shi, ya ma bar shi. In dai zai ka tannaki a addini a gare ka, to kama bar shi, shi yafi. Yasa ka ƙyale wa yaran ya su sha nono, kai ka ƙyale musu, ba sai ka sha ba. Shi a batun Ibrahim ko babba ne in ya sha nonon matarsa, in dai da nonon da ruwan nonon ya sha, to ya yaɗa haramci a wajensa. Amma maza Imam Malik ya ce a ya yaɗa masa haramci tsakaninsa da matarsa ba, sai sanda yake da buƙata ga shan nonon. Allah an fahimta? Wayannan su ne matsaloli guda huɗu a wannan babi da watakila za mu iya tsinkaya da su. Kuma yanzu an fahimci dai nan ko an fahimci rada'a ana nufin shan nonon mace a halin kuruciya kafin yaro ya kai munzalin an yaye shi, sannan kuma ya zamanto ba a wato uwarsa ce ta rada'a ko da ƴan uwarsa ce. Shi yasa ko ma wace mace ce ta baka nono kana halin kuruciya, ko ma wace mace ce, to ya yaɗa maka haramci tsakaninka da ita. Yadda ba za ka auri uwarka ba, ba za ka auri ƙanwar uwarka ba, ba za ka auri ƴar uwarka ba, ba za ka auri ƴar babarka ba, ƙanwarka, to ita ma wannan matar haka da kai da ita har abada. An fahimta? To matsala ta biyar, wai duk wannan a ina zai aiki ne? Wannan matsala duk a ina za ta zo ta yi aiki? Kawai sai aka zo aka ce da kai da wance kun sha nono ɗaya. An fahimta? To shi ma nan matsala ce mai faɗi. Idan kafin ku yi aure ne aka faɗa, sai a samu shaidu, kuma shaidun ko da ba adalai ba, ko da mata ne. Kawai in suka tabbatar tabbas wane ya sha nonon wance kuma wance ce ta sha da wance kafin ku yi aure, to aure ya tashi, ba magana a ɗaura wannan auren. Qabla al-aqdi kenan. To idan ko bayan an yi akadin ne fa, mijin ne ya yi da'awa, to a lokacin sai shaidu su tabbatar. In shaidu suka tabbatar, sai a raba auren. Idan matar ce ta yi da'awa ba shaidu ba, ko cikin masallacin nan ta kawo shaidu ba za a karɓa ba. Kawai so take ta tsinke auren.
Okay, to.
Sai a ke karɓa. Amma in shi mijin ne ya faɗa, sai a karɓi shaidun, sai a tabbatar, kuma sai a raba wannan auren. An fahimta? Yasa a kiyayi gidaje kamar gidan ƙauye, akan samu irin wannan gidan ƙauye, nan ɗaki nan ɗaki, ɗan wancan ɗan wance, an zo ana daka ko wancan ta tafi zagayawa, ɗanta yana kuka, sai a ce wancan ta ɗauka shayarwa take, sai ta ɗauka ta ɗaya a hannun dama ɗaya a hagu tana ba su mama. To wannan yaron in ya sha da ita zama uwarsa ta raza'a, to kuma ta san abin da zai faru ba a nan gaba. Ta yiwu sai ya girma ko ta haifi wata 'yar, ya ji yana son wannan 'yar, sai a ce ya ɗan wanta ne da ɗan ƙanin ɗan wa da 'yar ƙani ko. To in dai an sha wannan nonon, haramun ne wannan auren tsakani. Shi sa mata a daina ganganci. Amma ba laifi ne mace ta mutu a ce a bawa yatta ko kanwarta ko uwarta ta shayar da wannan yaron. Dama ai nasaba ta ne ta hana wannan auratayya. To kuma ga sababin rada'a, shan nono. Babu rada'ati sagiri, babun shayar da yaro ƙarami, babun shayar da yaro wanda yake kankani. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن بكر عن عمرة بنت عبد الرحمن أن عائشة أم المؤمنين أخبرتها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عندها، وأنها سمعت صوت رجل يستأذن في بيت حفصة. قالت عائشة: فقلت: يا رسول الله، هذا رجل يستأذن في بيتك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أراه فلانا لأم حفصة من الرضاعة. فقالت عائشة: يا رسول الله، لو كان فلان حيا لأمها من الرضاعة دخل علي. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: نعم، إن الرضاعة تحرم ما تحرم الولادة. Wannan hadisi daga Imamu Malik, daga Abdurrahman dan Abi Bakar, daga Amratu yar Abdurrahmani, ta ce na Aisha matar manzan Allah, uwan mu ne, ta ba ta labari anna Rasulullahi sallama, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama, kana indaha, yana gurin na Aisha. Shine ma'anar kana indaha, yana ɗakin na Aisha. Wa annaha sami'at sauta rajulin yasta'zinu fi baiti Hafsata, sai ta ji wani mutum, ma'ana sahabu manzo Allah, yana yin sallama, yana son shiga wajen Sayyidatina Hafsatu. Kuma a lokacin an saukar da ayatul hijabi, an hana shiga gidan manzon Allah. To ga wani kuma ya zo kai tsaye zai shiga ɗakin na Hafsatu, yana mata sallama. Qalat Aisha, sai Aisha ta ce, ya fa qultu ya Rasulullah, sai na ce, ya ma'aikin Allah, haza rajulun yasta'zinu fi baitika, ga wani fa ya zo yana neman izinin ya shigo gidanka bayan Allah ya hana su shigowa gidan nan. Faƙalar Rasul sallama, sai annabi ya ce, urahu fulanan li'ammin li Hafsata. Sai ce, to ina ganin ko wane ne ammin na Hafsatu. An gane ammi minar raba'a, na shayarwa, ɗan uwan babanta ne na shayarwa. Ba a fahimta ba. Mahaifiyarta, an fahimta, wadda ta shayar da ita nono, to mijin wannan matar da ta shayar da ita nonon, ba mahaifiyar da ta haife ta ba. Kaga al'adar Larabawa suna kai 'ya'yansu me reno su shayar, kamar da aka yi manzo Allah gurin Sayyidatina Halimatu Sa'diya. To wannan matar da aka kai wa Nana Hafsatu ta shayar da ita, ai kaga tana da miji. To wannan matar mahaifiya ce ga Sayyidatina Hafsatu ta me? Ta shayarwa. Mijin wannan matar mahaifi ne na Nana Hafsatu na me? To dan uwansa ma amminta ne na shayarwa. Dan uwan wannan babanta na shayarwar, to matarsa, mijinta, to dan uwan mijin shine yanzu zai shigo wajen Nana Hafsatu. Allah sa an fahimta. Kanin mijin ne kowan mijinta, to shine yazo zai shiga gidanta kai tsaye. Me yasa? Kaga kenan ya tabbata cewa yanzu shi me ba zai auri me ba, ba zai aure ta ba, saboda me? Da ruwan dan uwansa aka shayar da me? Nana Hafsatu. Saboda Nana Hafsatu ta zamo ya ta shayarwa ga dan uwansa, shi kuma yanzu ya zamo kanin uban ne kowan uban. Kaga yadda haramci yake tafiya ko? Sai ga abun kamar yayi nisa, amma ko tunda dai ta sha nona, shi yasa Imamun Nasa'i babi yayi babul fahali, babul rada'ati min al fahali. Imamun Nasa'i babun da yake bayani akan halaccin ko haramcin uwar rada'a da sababin shan nonon da namiji ya haifan mata da shi. So da galibi nonon mace baya ruwa sai in ta samu ne, sai ta samu ciki, sai dai ya girma kumbulbul a cikinsa, amma ba zai fashe ruwa ya zubo ba. In kaga ya zama ruwa ya tsinke, to ciki ne da ita. An fahimta? Ko namiji ya sadu da ita, yawan saduwar yana saukar da me wannan kumburin nonon, yana sacewa, yana sacewa, yana zama ruwa, saboda ɗan da za a samu ya zama shi ne abincinsa. To yanzu da wannan ruwan ɗan uwansa aka haifar da nonon da ya shayar da Nana Hafsatu. To da aka yanzu wannan ta zama yar uwa ce da shi ta me? Ta shayarwa. Allah sa an gane. Faqalat Aisha, Ka gani, wannan abun Aisha ma bata sani ba. Sai na Aisha ta ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, law kana fulanun hayyan, yanzu ni ma da a ce wane nawa yana raye, sai ta faɗi sunansa, li'ammiha hayyan, yana raye, li'ammiha, shi ma amminta ne, minar rada'ati, na shayarwa, kamar Nana Hafsatu ɗin nan, da hala alayya, zai iya shigowa waje na kai tsaye? Fa qala Rasul sallama, sai annabi ba ta amsa ya ce, na'am ya Aisha, ƙwarai ba, ai zai shigo miki kai tsaye ma zai shigo. Innar rada'ata, shayar da nono ga ɗa, yohar tuharrimu, tana haramta, ma tuharrimul wuladatu, abin da haihuwa take haramtawa. Yanzu kai, kanin babanki ya kasa zuwa gidanki? Kanin babanki ya kasa shi, wan babanki ya kasa zuwa inda ke? Ba aure tsakaninsa da ke har abada, ko za ku zamo da ke shi a duniya. To in babanki ne na haihuwa, to akwai babanki na shayarwa wanda aka shayar da ke a gidansa, da ruwan jikinsa aka shayar da ke, shi da nonon ya ɓuɓɓulo aka shayar da ke, to ya haramta a gare ki wannan ɗin. ‘Ya'yansa ma ba za su aure ki ba. Wa da sani an mali an ga yadda dai shan nono yake, abin da yake haifarwa ko kaga ya yaɗa mai haramci. Wa da sani an malik an Aisha bin Urwata an abi an Aisha ta ummil mu'minina annaha qalat: jaa ammi min ar-rada'ati yasta'zinu alayya فأبيت أن آذن له علي حتى أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألته عن ذلك فقال: إنه أمك فأذني له. Nana Aisha Allah ya kare da ta ce, ja'a ammi min ar-rida'a, wan babana na shayarwa ko kanin babana na shayarwa, an fahimta, ya zo gidana, yasta'zinu alayya, yana neman izinin shigowa ɗakina, fa abaitu an azana lahu alayya, sai na ƙina yi masa izini, na ƙina bashi dama ya shigo mu. Kaga wani koyarwa ce ta musulunci. Bai halatta ka je gida kawai dan kana takamar kai gidan kanin babanka ne kawai ka faɗa musu gida ba. Bai halatta ba. Ka tsaya kai sallama. In an ce shigo sai ka shigo. In ka ji shiru, Allah ya ce ku koma. In kun ji shiru ba a amsa ba, ku koma. Amma kawai sai ga mutum a ƙofar ɗakin ka, sai kawai mutum ga a falon ka, waya ya yi sallama ba a amsa ba. Wannan ba ɗabi'a musulunci ba ce. Ta ce ya zo gidana yana neman izini na, sai na ƙina yi masa izinin. Da in ban ce shigo ba, za ka shigo min gidana ba. Amma ba wanda yanzu mace tana ganin ƙofar ka abu da bam, za ka ji kawai an shiga ba, sai ga mutum a tsakar gidanka. So da tsabar rashin tsari na musulunci, bature ma bai yadda kai masa haka ba, wanda ba shi ma da addini, bai ma san addinin ba, ƙararrawa yake sa a ƙofar gidan. Sai ka sa ƙararrawa ko sai ya sa ɗan abu ya leƙo, in ya ga dama ya amsa ya buɗe, amma baka isa ka je ka murɗa ma ƙofa ka shiga mai gida ba, baka isa wallahi. Dole sai ka noke, sai ka buga. To yanzu in ka ga gida a kulle, sai dai in ba yara a gida. Ba kai in ka koma gidanka a kulle, ai dare ne kawai, ko dare ne ko to in tunda al'adar mu ta gudana haka, to in an zo kar a shigan ai sallama. Ga ka a tsoro na ɗaya ko na biyu ko na uku, to tsaya kai sallama. Salamu alaikum, salamu alaikum, la ta hatta ta tusallimu wa hatta tasta'nisu wa tusallimu me, sai kun nutsu kun ji an amsa. Amma aka ce da Allah ku koma, wa alaikum salam, da Allah ka yi haƙuri ina uzuri, shikenan sai ka koma. Ai ko ina waya wasa ba sai an buga ka a Facebook. An je gidansu sun ce a koma ma yanzu ana cikin wani uzuri. Subhanallah. Yace sai na hana shi ya shigo min gidana hatta as'ala Rasulullahi an zalika, sai na tambayi manzon Allah yana da dama ya shigo. Faja'a Rasulullahi, sai ko ga manzon Allah ya shigo. Fasa'altuhu an zalika, na tambaye shi, wannan amina ne, wan babana ne na shayarwa, ya shigo ɗaki na? Faƙala, sai annabi ba ta amsa ya ce, innahu ammuki, ai amminki ne, kamar kanin babanki ne na haihuwa. Saboda me? Fazani lahu, yi masa izini ya shigo miki.
Ba aure tsakanin ke da shi Aisha. Fa qultu, qala, tace, fa qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, inna ma arda'atni almar'atu wa lam yurdi'ni ar-rajul. Tace matarsa ce fa ta shayar da ni, matar dan uwansa ce ta shayar da ni, ba dan uwan ne nasa ya shayar da ni ba. Ai an fahimta. So ita ma tana mamaki kamar yadda kai ma kake mamaki yanzu. Tace ba fa mijin ne ya shayar da ni ba, matar dan uwansa ce ta shayar da ni nono. Faƙala, sai annabi ya ce, innahu ammuki, aiki yadda kawai Aisha ammuki ne. Falyalit alayki, ya shigo inda kike kurum, ya shigo ɗakin ki. Qalat Aisha, sai Aisha ce, wa zalika ba'da ma duriba alaina alhijab. Wannan fa bayan an hana shigowa gidan manzo Allah ne saka kaga kai tsaye. Inna zalika kana yuzir rasul, yuzin nabiyya. Wannan yana cutar da manzo Allah, fa yastahi, yana jin nauyin ku. Kuma Allah baya jin kunyar gaskiya. Tunda za a taba mun annabi kar a saki. Shi kada ya kai wannan, tunda za a taba mun shi kar a saki. Qalat Aisha, sai Aisha ta ce, ya harumu min ar-rada'ati ma ya harumu min al-wiladati. Ai kenan duk abin da yake haramta daga haihuwa, sababin haihuwa, yana haramta da sababin mai shan nono. Wannan hadisi umda ne a musulunci. Shi yasa Ibn Rajab al-Hanbali ya ƙara shi a cikin Arba'unan Nawawiyya. Akwai hadisai guda takwas da aka ƙara. Imamun Nawawi hadisai guda 42 ya kawo. To wannan yana daga cikin hadisan da Ibn Rajab al-Hanbali ya ƙara suka cika hadisai guda 50. So da cewa ya kamata a ce Nawawi ya kawo wannan hadisi. So da matan mu bihil balwani abun dai a fili a kuma mai matuƙar muhimmanci a rayuwar al'umma. To ya kamata a ce Nawawi ya kawo shi, sai ya masa ilhaki da shi. Sai wani hadisi bayan wannan? Arba'una hadisa tun ba mu shekara 10 muka haddace. Sai wanne? Ana ta Bulugul Maram da arba'una hadisi, ga ma 50 hadisan muna da su. Sai wanne wanda Ibn Rajab al-Hanbali ya ƙara? Ai akwai al-Lu'lu'a fi sharhi me Arba'in an-Nawawiyya, ba ka da shi? To wannan yana daga cikin wanda Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya kare da gare shi, ya ƙara a cikin cewa hadisi ne da ya wajaba a haɗe shi daga Arba'un an-Nawawiyya. Shine kuma na nawa a hadisin Arba'un an-Nawawi? Shine na nawa wannan hadisin? Shine na nawa arba'un hadisi? Kaga shi ba ma da shi ake ba, ya ɗauke kansa kawai. Wai wani tunanin ma yake, a shi ba ma da shi ake ba. Kana karanta Muslim ko an zo arba'un hadisi, an ce hadisi ne na nawa? Eh, shine na nawa a arba'un hadisi? Ai yara za ku tambaya, ga sai billahi su za ku tambaya wannan. Ya za a tambaye ma tun da yake ɗaukan Sahihul Bukhari ya tafi makaranta, Sahihul Muslim, ka tambaye shi hadisin arba'un hadisin, sai su sai billahi ko su ne gwamnoni ko gwamnoni da ciyamomi. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين أنها أخبرته أن أفلح أخا أبي القعيس جاء يستأذن عليها وهو عمها من الرضاعة بعد أن أنزل الحجاب. قالت: فأبيت أن آذن له علي، فلما جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرته بالذي صنعت فأمرني أن آذن له علي. وكاجي nan wanda ma ya zo ɗin ga sunansa an bayyana. Nana Aisha, Allah ya kare ta gare ta ce, akhbarathu, ta bawa Urwatu bin Zubairi. Waye Urwatu bin Zubairi ɗin nan labari? Ɗalibinta ne. Dan kuma wa? Zubairu dan waye? Dan Asma'u ne, kanwar Aisha ko yayar Nana Aisha to. Shi kuma Zubairu ɗin Zubairu bin al-Awwami. To wannan ɗansa ne, shine Abdullahi bin Zubairi. Sai yake shiga, kaga ai kanwarsa, wato babarsa ya take a gurin wa? Nana Aisha, Allah ya kare da a gare ta. Misali yayarta ce ko kanwarta ce.
To sai yake zuwa gurin yan babarsa ko kanwar babarsa, yanzu ba zai iya shiga ba? Ai kaga dan uwanta ne kai tsaye, dan yar uwarta ne wanda suka haɗa nasaba da ita. To sai take ba shi labari anna Aflaha, akwai wani da ake kiransa Aflahu, aha Abil Qu'aisi, shi Aflahu dan uwan Abul Qu'aisi ne. Falam jaa yasta'zinu alaiha, yazo yana neman Nana Aisha ta bashi dama zai zo ya ganta. Wa huwa ammuha min ar-rada'ati, shi kuma amminta ne na rada'a. An fahimta? Shi wa kenan? Qu'ais ɗin amminta ne na rada'a. To ga ɗan uwansa Aflahu kuma ya zo gurinta. Ba'da an unzila hijabu, bayan an saukar da ayar hijabi. Qalat Aisha tace fa abaitu an azana lahu, sai na ki na yi masa izini ya shigo wajena. Falamma jaa Rasulullah sallama akhbartuhu billazi sana'tu, da Annabi sallama ya zo sai na bawa manzo Allah labarin abin da na aikata, na hana Aflahu shigowa wajena saboda ɗan uwan amina ne na rada'a. Fa amarani an azana lahu alayya, sai Allah ya ce ki masa izini ya shigo, ba kuma ya Aisha, ki masa izini ya shigo. Sai ke masa izini. Kaga kenan ba ma fa aminta na rada'a ba, dan uwan ne. Wa haddathani an Malikin an Thawr bin Zaid ad-Dili an Abdullah bin Abbas annahu kana yaqulu ma kana fil hawlaini wa in kana massatan wahidatan fa huwa yuharrimu. Kaji mazhaban Malikawa, wanda ita ce mazhaban Imam Maliku. Imam Malik, Allah ya kare da gare shi, ya rawaita daga Saur bin Zaid ad-Dili, shi kuma daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yana cewa ma kana fil haulaini, duk nonon da aka tsotsa a tsakanin shekara 2 ta yaro, wa in kana masatan, ko da tsotso ɗaya ne yaro ya sha nonon mace tsotso ɗaya, shine masatan, sai sa wahidata dan ya tamyizi, ko da tsotsa ɗaya ne yaron nan yayi, fa huwa yuharrimu, ya haramta masa wannan matar, ya haramta masa wannan matar. Kuma wannan shine mazhabin Imam Malik. Kaga yana daga cikin abubuwa guda huɗu kenan da muka ambata. Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Amr bin Sharidi an Abdullah bin Abbas su'ila an rajulin kanat lahu imra'atani fa arda'at ihdahuma gulaman wa arda'at al-ukhra jariyatan, faqila lahu hal yatazawwaju al-gulamu al-jariyata, faqala la, al-liqahu wahidun. Abin da yake cewa Imamu Malik ya karɓa hadisi daga Ibn Shihab Zuhri, shi kuma daga Amr bin Sharidi, shi kuma daga Abdullahi dan Abbas, Abdullahi bin Abbas. Aka tambaya Abdullahi dan Abbas, su'ila, an tambaya Abdullahi dan Abbas an rajulin, meye hukuncin mutum kanat lahum ra'atani, yana da mata biyu, yana da mata biyu, fa arda'at ihdahuma gulaman wa arda'at al-ukhra jariyatan. Matansa ne guda biyu, ɗaya sai ta shayar da namiji, ɗaya sai ta shayar da mace. Duk ba 'ya'yansa ba ne, 'ya'yan makota ne, yayi aka kawo misali, sai ta shayar da namiji, ɗaya kuma sai ta shayar da me da kai ba buga misali da kai mai mace ɗaya. Mai mace ɗaya ba zai gane wannan lissafin ba. Mutum ne yake da mata biyu, mata biyu, Alhaji Muhammadu, banda ku, banda irin mutum ne yake da mata biyu, kuma sai kowace ɗaya sai ta shayar, amarya uwar gida sai ta shayar da namiji, amarya sai ta shayar da mace, kuma duk ba 'ya'yansa ba ne. An gane misali? Shikenan. Hal ya tazawwajul gulamul jariyata? Yanzu wannan yaron yana da dama ya auri wannan yarinyar? Ba a gane ba. A gida ɗaya aka shayar da su, mata daban-daban, kuma kowa ubansa daban-daban. To yanzu ya halatta wannan yaron ya auri wannan yarinyar? Eh? Matan mijinsu ɗaya ne, amma mijinsu ɗaya ne, mijinsu mutum ne mai mata biyu, kowace ta shayar, wacce ta shayar da Hassana, wannan ta shayar da Usaini, amma daban-daban, kowanne ubansa daban, uwarsa daban, sun shayar da su ne. Ya halatta?
Bai halatta haɗa aure tsakaninsu ba? Me yasa bai halatta ba? Saboda mijin nasu shi ya hana me sai aure a tsakaninsu. Shi yasa da kamar yau lana ba sai bakala sai ce la, baya halatta. Me yasa? Sai ba da amsa ce alliqahu wahidun, barbara ɗaya ce ta fito da nonuwa, shine liqa. An shi sa daga wannan nonon ta ya fito har ta ba wannan, wannan ma shi sa da ita nonon ta ya fito har ta ba wannan. So da haka wayannan da wannan da wannan ya da kanwa ne, ba aure tsakaninsu. Shi ba zai iya aurenta ba, shi ma ba zai iya auren wayannan yaran ba. Ƴaƴansa ba za su auri wannan yaran ba, waɗannan yaran ba za su auri ƴaƴan wannan mutum ba. Kaga ba abu ne da sai fa an kula yanzu. Mata suna ganganci a gidajen biki. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول لا رضاعة إلا لمن أرضع في الصغر ولا رضاعة لكبير. Kaji mazhabin Imam Malik. Imam Malik ya karɓa hadisi daga Nafi'u, daga Abdullahi dan Umara, silsilatul zahab kenan, wanda ba hadisin ma da ya kai shi isnadi mai inganci a wajen mutanen Makka, wajen Imam Malik. Sai ce kana ya kula, Abdullahi dan Umar yana cewa la rada'ata, babu shayarwar nono, babu haramci na shayarwar nono, illa liman urdi'a fi sigari, sai ga wanda aka shayar da shi yana halin kuruciya. Wala rada'ata likabirin, amma babu shayarwa, babu haramcin shayarwa ga babba, babu haramcin shayarwa ga babba. Wanda tace mazhabin Malikawa. Zahiriyawa kuma akan cewar ai ko babba ne ya sha nonon matarsa ya haramta musu. وحدثني عن مالك عن نافع أن سالم بن عبد الله بن عمر أخبره أن عائشة أم المؤمنين أرسلت به وهو يرضع إلى أختها أم كلثوم بنت أبي بكر الصديق، فقالت: أرضئيه 10 رضعات حتى يدخل علي. قال سالم: فأرضعتني أم كلثوم ثلاث رضعات، ثم مرضت فلم ترضعني غير ثلاث رضعات، فلم أكن أدخل على عائشة من أجل أن أم كلثوم لم تتم لي 10 رضعات. Hujjar mu ta ɗazu ko mafitar ɗazu da aka faɗa sai ya kai tsotso 10 sannan yake haramta, shine magana na Aisha. Gashi anan na Imam Malik ya karɓa hadisi daga Nafi'u, shi kuma daga Salim dan Abdullahi dan Umara, an akhbarahu, ya bashi labari, Salimu ya bawa Abdullahi da ya ba Nafi'u labari, shi kuma yana cewa anna Aisha ta ummul mu'minina, sayyidatina Aisha uwar mu uwan mummunai, Allah ya kare da a gare ta, arsalat bihi, ta aika shi, wa huwa yarda'u ila ukhtiha, ana sha ya je ya sha nono zuwa ga ‘yar uwarta Umma Kulsum binti Abi Bakar Siddiq. Ita ce sayyidatina Umma Kulsum ‘yar Abubakar Siddiq, Allah ya kare da a gare ta. Kaga sayyidatina Umma Kulsum ‘yar uwa ce gawa sayyidatina Aishatu, wadda tana ciki ma sai na Abubakar yake mai ishara da haihuwarta, dan cewa kada a raba gado sai an haifi wannan yarinyar. Babu sikanin a lokacin, ba sikana bare a je a gwada a gano. Karama ce kurum ta waliyan Allah wadda Allah ya tabbatar da ita tun a zamanin sai na Abubakar Siddiq. Da aka ya ce ga yanan tana da ciki, mata tana da ciki, za ta haifi ya mace, kuma a sa mata Umma Kulsum. Ita ma karama ce, karama ce sai na Abubakar Siddiq, Allah ya kare ta a gare shi. To ita Umma Kulsumin kanwan na Aisha ce, sai ta aika Salimu, an fahimta, ta ce ya je ya sha nonon, ta aika da shi ya je ya sha nonon Umma Kulsumin, a kai shi ya sha nonon Umma Kulsumin dan in ya girma ya samu ya riƙa shigowa ɗakinta. Kaga ya sha nonon wa ‘'yar uwarta, ya zamanto ɗanta ne, ɗan ‘'yar uwarta ne na me, na shayarwa. Sai ta ce ya je ya sha nono sau 10, a kai shi ya sha ko da sau 10 ne ya tsotsa. Faƙalat, sai ta ce ardi'ihi 10 rada'atin, ga Salimu nan ki shayar da shi nono sau 10, hatta ya da kula alayya, har ya samu dama Ya dinga shigowa wajena domin ya zama ɗana, ɗan ƴar uwata na shayarwa. Ƙala Salimu, sai Salimu ɗan Abdullahi ɗan Umara, a fahimci wannan magana, sai ce fa arda'atni Ummu Kulsumin salasa rada'atin. Ummu Kulsumin ta shayar da ni nono sau uku, sau uku na sha nonanta. Summa maridat, sai rashin lafiya ya kama ta. Falam turdi'ni gaira salasi rada'atin, daga shan nono uku nan ban ƙara shan nono ba, ajalinta ya sauka ta mutu. Falam akun adkhulu ala Aishata, tun daga nan har na girma ban samu ikon shiga wajen Nana Aisha ba, min ajali anna Umma Kulthumin lam tutimma li ashara rada'atin, saboda Nana Umma Kulthum bata shayar da ni nono sau 10 ba. Kaga kina a wajen Nana Aisha sai ya kai me? Sai ya kai 10. Ita ce mazhabar Aisha. Shi yasa akwai sabanin fahimta tsakanin Nana Aisha da yawa daga sahabbai. Kaga ainihin ma gashi yanzu makaranta hadisin wa ko magana Abdullahi ne dan Abbasin ya ce masatan wahidata, tsotso ɗaya ya yada haramci, amma Aisha ce sai ya kai guda 10. Shine ashar ma'lumatin, ashar rada'atin ma'lumatin yuharrimna. Tace ayi Qur'ani ce haka ake karanta zamanin manzo Allah. Akwai littafi ma guda wanda yana ji na taɓa muku da shi ko wanda yake akwai sabanin fahimta tsakanin Nana Aisha da sahabban Annabi, amma babu raini a tsakaninsu, babu rashin jituwa. Amma mu yanzu da ka samu wani hadisi guda ɗaya an gaya ma ga yadda Annabi sallama yayi kaza, shikenan sai ka ɗauka malamin limamin da ya ɗaura auren uwarka ma jahili ne. Shikenan sai ka hau gaba da malaman unguwa, sai ka hau gaba da malamai da ka zo ka samu sun wa babanka wanka ya mutu, sun masa sallah, an tsaya kan gawarsa, an yi kaza, duk sai ka ɗauke su jahilai ba san abu. To duk wa'ancan iyayen da aka yi musu a sallah, aka yi musu kaza, a me suke? Kawai daga ka fahimci hadisi ɗaya ka gane hadisi yanzu ne ka san shi, wanda malamai tun sun nike wannan gurin an wuce, kai kuma yanzu ka zo gurin sai ga mutum yana ta bibbika, wai shi ya gano wani hadisi, ai akwai hadisi. Ba ce maka ake so san akwai hadisin ba. A yi kenan sai mutum ya hau gaba da mutane, sai ya hau jin haushin bayin Allah, ya ta zagi, ya ta aibatawa, ya ta kafurtawa, ya ta shirkantawa. To gashi saɓani tsakanin Nana Aisha da sahabban Annabi. Yanzu gashi Abdullahi dan Abbasin ga yadda ya ce, Imam Malik kuma ya ce ita ce mazhabata, ita na ɗauka, ba tare da an raina Nana Aisha ba. Haka addini yake. Allah a girmama malamai. Duk wanda ka ja isa malami har ya faɗi magana ya dangana ta ga manzo Allah, to ai ya fice raini a wajen ka. In ba dan su ba yaya ma addinin zai zo mana? Amma sai yanzu yana cewa ai Imam Maliku ne ya faɗa, Imam Maliku annabi ne, wal iyazu billahi. Kai inda abin da Imam Maliku yayi su Buhari sa zo su yi. Imam Shafi ya ce wallahi bayan Alqur'ani babu wani littafi mai girma a gun Allah tun daga rufin sama har ƙasa da ya kai Muwaɗɗa bayan Alqur'ani. Ya ce in na ce wa Allah da Muwaɗɗa ta ishe ni hujja gaban zatin Allah. Imamu Shafi'i ba, Imamu Shafi'i. Amma kai za mu ce Imam Malik ce Imam Malik ne ai shi faɗa ra'ayin sa yake faɗa. Imam Malik za a faɗa wannan kalmar? To amma Imam Malik ba Allah na tuba dai gashi nan Allah ya maganta mana. Raini ne a addini wanda ba mu san shi ba. Waɗanda suke mustashrikin, wanda suka shigo cikin addinin musulunci, suka koyi musulunci, su suka cusa wa wasu 'ya'yan musulmai irin waɗannan aƙidodin na raina bayan Allah, na raina mutane. Kawai sai ga mutum kawai ya tsaye da gemu yana ganin kowa bai isa ba. Gemu mutunta mutum yake, gemu girmama mutum. In da aka ga kayi gemu to girmama wanda ake ma mata musamman ce saboda gemu. Amma yanzu ya zama mai wani abun show ma ga mutane, ya zama abun da yake alamta mutum cewa bai da mutunci. In ya tsaye da shi zai iya cin mutuncin kowa, zai iya raina kowa saboda ya iya tsaye da gemu. Ba ka ba wa gemu haƙƙinsa ba, suka ba da haƙƙinsa ba. Saka su a addinance babu raini. Me ka fahimta, me hujja, shikenan. Ni ga abin da na fahimta, ga dai matar manzo Allah abin da ta fahimta. Har turawa ce da aka yi uku ko ta ce me kar ya shigo, ko bai shigo wajen nata ba. Yace har yau ana shiga wajen Nana Aisha saboda ban sha nonon nan su 10 ba a fatawar Nana Aisha. To me naka na gaba da bayin Allah? Tana zuwa ce duk abin da aka yi na shekara 40, shekara 50 a baya duk kuskure aka yi, ba daidai suka yi ba.
Kawaidi da ahalari da aka karanta aka yi ibada da shi, aka ɗaura auren iyaye, duk ba daidai aka yi ba, sai an dawo an sake wannan auratayyas. Kai ka san dai shekara 50 da ta wuce babu wannan aƙidar da kake, wallahi. Shekara 50, wallahi azim, babu ita. To duk abin da aka yi na addini kafin ita ba addini ba ne? Saboda da Allah Allah a fahimci dai addini, abin da ka fahimta ka tsaya ka je wa Allah da shi tsakaninka da Allah kawai. Yawwa, kuma mutane ka bar su akan fahimtar su. Sanda Imam Malik ya gama Muwatta, Abu Jafar Al-Mansur yake cewa, to yanzu zan ɗauki wannan littafin naka zan liƙa shi a Ka'aba. Duk wani malami da ya zo duniya a duniya in ya zo ya dinga fatawa ya ji littafin ka shine abu iyali da za a dinga ba da fatawa da shi a duniyar musulunci. Imam Malik ya fashe da kuka ya ce, haba Imam, kakkai mun haka, kakka dora mun nauyi da yawa. Ya ce ina saba Rasulullahi tafarraqu wa tasharu fil ardi. Ya ce akwai hadisai dubbai da ban ma ji su ba, ban ma gan su ba. Ya ce sabon manzo Allah sun watsa a duniya, sun je sun yada almajirai, sun yada ilimai, akwai abubuwan da ba mu ji su ba. In aka ce kuma da iya wannan za a yi hukunci, an takaita addinin musulunci. Kai za a ce da fatawa ka za a yi aiki a unguwa kuma yaya? Ai yana daga girma ya samu ko an ƙara riƙe kandiri ana ƙaƙaba rawani. Astaghfirullah. Za ka to Allah mutum ya tsarkake zuciyarsa kuma babu raini, iya abin da suka ya isa, abin da suka yi Allah ya saka musu da alkhairi. Rabbana ighfir lana wa ikhwanana alladhina sabaquna bil imani la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Kenan. وحدثني عن مالك عن نافع أن صفية بنت أبي عبيد أخبرته أن حفصة أم المؤمنين أرسلت بعاصم بن عبد الله بن سعد إلى أختها فاطمة بنت عمر بن الخطاب ترضعه 10 رضعات ليدخل عليها وهو صغير يرضع، ففعلت فكان يدخل عليها. وكاجوني نانا عائشة تاي target تاي تامن سالم yana yaro ya je sha nonon ƴar uwarta dan ya dinga mai shigowa gidanta. Sai Nana sai bata samu ba, daga ukun nan bai samu, shi yasa bai zama ɗaya daga cikin almajiran Aisha ko yadda ke shiga ajan Aisha kai tsaye ba, sai dai ta bayan hijabi. To Nana Hafsat ma ta yi irin wannan, ta tura Asimu dan Abdullahi dan Sa'ad, ta aike shi gun ƴar uwarta Fa'imatu ƴar Umaru dan Khaddabi, ƴar uwarta kenan. To rubi'u ta je ki je ki shayar da shi ashara rada'atin, ya sha nonon ki sau 10, liya da kula alaiha, dan ya riƙa shigowa gurinta in ya girma. Wa huwa sagiru, a lokacin fa yana halin kuruciyarsa. Fa fa'alat, sai ku ta je ta bashi nonon ta sau 10 ya sha. Fa kana yadkhulu alaiha, wannan ta sa Asimu yana shiga kai tsaye wajen Nana Hafsatu matar manzon Allah. Salimu ko baya iya shiga wajen me? Nana Aisha. Kaga wannan fatawar sahabban manzon Allah wanda suke matayen Annabi, ga yadda suka tafi. وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أنه أخبره أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كان يدخل عليها من أرضعته أخواتها وبنات أخيها ولا يدخل عليها من أرضعته نساء إخوتها. عائشة الله يقال داغريتا تا كسنشي كان يدخل عليها من أرضعته أخواتها، وإن إن uwanta mata suka shayar da shi, to suna shigowa wajen Nana Aisha kai tsaye. Wa banatu akhiha, ƴaƴan dan uwanta ma suna shigowa wajen ta kai tsaye. Amma wala yadkhulu alaiha man arda'athu nisa'u ikhwatiha, ƴaƴan ƴan uwanta maza ba sa shigowa wajen ta. Ƴaƴan ƴan uwanta maza ba sa shigowa wajen ta. An fahimta? Nisa'u ikhwatiha, ƴaƴan wato matan ƴan uwanta maza ba sa shigowa wajenta, don ba su sha nonon da yake daga cikin ƴan uwan nata ba. So da ka ba akwai haramci tsakaninta da su, so da ka muharramanta ne, wato a janabiyanta ne, ba muharramanta ba ne ba. وحدثني عن مالك عن إبراهيم بن عقبة أنه سأل سعيد بن المسيب عن الرضاعة فقال سعيد: كل ما كان في الحولين وإن كانت قطرة واحدة فهو يحرم، وما كان بعد الحولين فإنما هو طعام يأكله. قال إبراهيم بن عقبة: ثم سألت عروة بن الزبير فقال مثل ما قال سعيد بن المسيب. سعيد بن المسيب Allah ya kare da gare shi yana cewa man arda'athu La yana cewa yana yin bayani anin rada'ati, dangane da reno, shayar da nono. Faqala Sa'idu, Sa'id ya ce kullu ma kana fil haulaini, duk nonon da aka sha shi matsayin yaro bai hazura shekara 2 ba, wa in kanat qadaratan, ko dugon nono ɗaya ne, kan Sa'id bin Musayyib, wahidatan, guda ɗaya, fa huwa yuharrimu, to ya haramta wannan yaron. Wa ma kana ba'da al-hawlaini, amma in bayan shekara 2 ne yaro an yaye shi ya wadata da nono, fa inna ma huwa ta'amun yakulu, ai nono abinci ne kawai, abinci ne ka sha, ba wani abu. Qala Ibrahim bin Uqbata, Ibrahim bin Uqbata ya ce bayan Sa'id bin Musayyib ya gaya mu, sai na ƙara zuwa na tambayi Urwat bin Zubairi, fa qala misla ma qala Sa'id, sai ya bani amsar da Sa'id bin Musayyib ya bani. Ta zaba tawon malaman Madina kaf cewa nono sau ɗaya in mutum ya sha yana halin ƙuruciya ya haramta masa wannan matas. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد انه قال سمعت سعيد بن المسيب يقول لا رضاعة الا ما كان في المهد والا ما انبت اللحم والدم. A wannan ruwaya Imam Malik yake cewa ya karɓa daga Ibn Sa'id, ya Ibn Sa'id yake cewa ya ji Sa'id ibn Musayyib yana cewa la rada'ata, babu haramci dangane da shan nono, illa ma kana fil mahdi, sai sanda mutum yake zanin goyo, sai sanda mutum yake zanin goyo. Wa illa in bayan zanin goyo ne kuma, to ma ambata lahama wa dama, sai abin da ya iya haifar da me nama da jini. Wa haddathani an Maliki, ma'ana kenan inda zai isa a matsayin abinci to shine zai iya sa maka haka. Wa haddathani an Malikin an ibn Shihab annahu kana yaqulu ar-rada'atu qaliluha wa kasiruha tuharrimu war-rada'atu min qibali ar-rajuli tuharrimu. Imam Malik ya karɓa daga Ibn Shihab Zuhri ya ce, Ibn Shihab Zuhri ya ce ar-rada'atu, kaga shan nono da yake yada haramci, qaliluha wa kasiruha, kaɗan ko da yawa. So da ka 10 ne, 5 ne, 3 ne, 2 ne, 1 ne, ya waje ya haramta maka wannan shan nona. To harimu tana haramta wa mutum wannan matar da waɗanda suke dangantaka da ita. Warrada'atu, ita fa wannan shayarwar, min qibalin rijali, ta fuskan mazaje, to harimu tana haramtawa mijin uwar da ta shayar da kai nono, shikenan ko mijin matar da ta shayar da kai nono ya zama ubanka, ƴaƴansa dukkan su ba ka aure su ba, ya yada haramci tsakaninka da su. Qala Yahya, Yahya ya ce wasamitu Malikan yaqulu ar-rada'atu qaliluha wa kasiruha idza kana fil hawlaini tuharrimu, fa amma ma kana ba'da al-hawlaini fa inna qaliluhu qalilahu wa kasiruhu la yuharrimu shay'an wa inna ma huwa manzilati da'ami. Kenan mun samu sauƙi. Imam Malik ya ce, Yahaya ya ce, na ji Imam Malik yana cewa ar-rada'atu, shan nonon da yake yada haramci, qaliluha wa kasiruha, kaɗan ɗin da mai yawa, idza kana fil haulaini, yana tabbata ne a shekara 2 yaro ta haihuwa, yana tabbata a shekara 2 yaro ta haihuwa. Fa amma ma kana ba'da haulaini, amma duk abin da ya wuce bayan an haifi yaro, bayan shekara 2, fa inna qalilahu wa kasirahu la yuharrimu shay'a. Da ka sha da yawa da ka sha kaɗan ba zai haramta maka komai ba, za ka yi ta shan abinka. Wa inna ma huwa manzilati da'ami, kawai a matsayin abinci ne, kawai a matsayin abinci ne. To da ka yi ko ba baya yada haramci tsakaninka da wanda ka sha, illa iyaka mu Maulana Shehu Ibrahim ya ce yana yada haramci mutum ya sha nonon matarsa. So da ka ina yan faila na gaske ko tsaya aiki da fatawoyin Shehu Ibrahim. A guri nawa ne Shehu Ibrahim ya saba fatawarsa da fatawar da Malikawa suke bayarwa? Wani littafi ne aka tara fatawoyin Shehu? Ya sunansa littafin da aka tara fatawoyin Shehu Ibrahim? Na'am, ani ma tambaya nake. An tara fatawoyin da Shehu Ibrahim din yayi da yawa na addini ne, na a tsarki, na abin da ya shafi fiqh, abin da ya shafi Arabiya, abin da ya shafi sufanci, abin da ya shafi dariƙa, abin da ya shafi tauhidi, duk an tattara su fatawoyin da ya amsa. Wani littafi ne? Sa'adatul Anami. A yi za a ai wasiƙun Shehu Ibrahim ne aka kawo ko?
Jawahir Rasail ma kaga shi alfatai shi ma da yayin shi, ai kaga littattafan wasiƙu ne na Shehu Ibrahim ya haɗa. Wanne ne wanda fatawoyin Shehu ne a cikinsa? Duk malamai suna da fatawoyi da yawa ko? Ita wacce ce fatawar Shehu Ibrahim? To Allah ya samu kai shi da yake. Sai a nemo ko sai mu bincika mu gani ko akwai fatawoyin ma ko babu. Shehul islamin ne ko kuwa? Na'am.
Kawai kallon tambaya.
Na'am.
Mutum yana sallar la'asar sai ba ta kama shi.
Sai Yana sallar la'asar sai ba a ta kama shi.
Ba ta kama shi.
Na'am.
Kuma da idai da sallah ya manta bai ba'adin ba.
Na'am.
Sai da yana sallar magariba Shin ya za a yi?
Sai ya tuna. Na'am. Wannan sallar magaribar ta ɓaci, sai ya tashi je ya gyara waccan, sannan sai ya zo da ita. Idan sallah ba ta kai guda biyar ba, in an tuno rafkanuwar da aka yi, to sai an sake. Idan ko ta kai guda biyar, to shikenan sai ka ƙarasa ta wannan lokacin, sannan sai ka zo ka rama waccan. Allah ya ba mu. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.